لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الخلق وحبيب الحق ورحمة للعالمين. أحمده ربه بالدين المشهور والعلم المأثور والكتاب المسطور والنور الساطع، إضاءة للشبهات واحتجاجا بالبينات وتحذيرا بالآيات وتخويفا بالعقوبات، وخص قوم بحبه وقربه ورفعهم به على كثير من عباده وفضلهم به على من أصحاب الأنبياء. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون أكثرهم الفاسقون. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya uwa musulmi, Musa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka taru a wannan majalisi musamman albarka, wanda duk da cewa mun ga malamanmu ga shahannanmu wanda kuma muka shi ba abin da muka sani ba, komai muka sani ba. Domin Imam Busiri yana faɗa ne cewa wa idza sakhara ilahu nasan li sayyidin fa innahum su'ada'u. Cewa wa idza sakhara ilahu unasa, idan Allah ya zaɓa a cikin mutane, irin malamanmu da shahannanmu, Allah ya zaɓa mana su a cikin mutane, to li sa'idin sai ka zama masu arziki. Kun ga cewa malamanmu da shahannan su ma masu arziki ne, tunda abin da za mu lura ilimin da suka karanta da gujin malamansu shi za su zo su karanta da. Kun ga ma mu zama fa innahum su'ada'u, kuma su ma masu arzikin ne, in ji shi Imam Busiri abin da ya kawo ya faɗa ke. To ma kun ga malamanmu kuma mu su kanta su ne masu dukiyar, suna wani ilimi, mu kuma muna son ilimin da gare su, ma kun ga mun zama masu ilimin, mun zama masu arziki ke. Wanda kuma malamanmu nan su kaɗai da nan ya isa mai alfahari da su a ranar tashin alkiyama, domin cewa su ne waɗanda suka yi ƙoƙari wajen su ga sun cusa soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙirazan da kuma zukatan, da irin ganin wannan maulidi inda za su fito su faɗa jarumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma su fito su faɗa mana irin haƙurin manzon Allah da kyawawan halin manzon Allah, jarumtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk a bakin su zan fara ji. To idan muna jin haka sai mu fara jin soyayya ta annabi, muna ƙaunar annabi. Kuma sai ga kawai wata rana sai mu tara mi an ƙarar da sai a tara walidi kaza ana. To kun ga ta hanyar su ga isa mu alfahari da domin cewa kuma mu da malamanmu ga mu wa'annan jama'a ƙiƙa manzon Allah yana alfahari da mu, domin cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cikin sabbansa, don mun san cewa sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kawo komai nasu, dukiyarsu da 'ya'yansu da kowa nasu sun bada akan manzon Allah. Wani a ce za a kashe mishi baban shi, wani a ce maman shi, a dai mishi hanyoyin iya, amma shi dai akan manzon Allah ya sadaukar da rai. To duk a cikin sabon manzon Allah, kan sabon manzon Allah suka ji manzon Allah ta fara zubar da hawaye. Tunda shi manzon Allah bukarin yake yi, hawaye yake zubarwa. Sai sabbai duk da suka ga haka, suka ga cewa akwai wani babban al'amari, ko manzon Allah ya tuno wani abu ne. Suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi mallazi abkaka, shin ya manzon Allah me yasa kuka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ishtaqtu li ahbabi, ina shauƙin in gamu da masoyana. To inna masoyan na manzon Allah ai mu ne. Allah ya ce ishtaqtu li ahbabi. Sai sabon manzon Allah suka ce a ai su ma sun tabbatar su ma masoyan manzon Allah ne. To wani kuma masoyan bayan su? Suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Awalasna ahbabika ya Rasulullah, shin mu manzon Allah yanzu mu ba masoyan ka bane? Mun kuma fa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la antum ashabi amma ahbabi fa qum ya'tuna ba'di wa yu'minuna bi wa lam yaghuni. Amma da su masoyana za su zo ne bayana wa yu'minuna bi wa lam yaghuni, za su yi imani da ni ba tare da sun ganni ba. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wata ruwaya ma ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a cikinsu za a samu wani, kai koma a cikinsu ne za a samu wanda a ce a same shi a ce shi kaɗai zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da komai nasa, ya ba da dukiyarsa, Allah sai ya ba da, in ji manzon Allah ya ce. To mu kuma yanzu Allah misali ba za mu iya ba da komai namu ba akan mu ga manzon Allah. In ga zan ba da dama dama, to wannan mutane ai mu ne kenan, mun ga siffa ɗaya kenan a tattare da mu, tunda za mu iya wa'annan mutanen kenan mu ɗin da manzon Allah yake siffanta mu. To kun ga ya kamata mu ma mu alfahari da manzon Allah. To duk da haka sahabbai sai da suka ƙara tambayar manzon Allah, to shin ya Rasulullah ya za ka gane su? Tunda a ranar alƙiyama mutum za a tuɗa dukkan al'ummai ne, al'umman annabi Adam, annabi Musa, annabi Shisu, annabi Idris, har da al'umman manzon Allah. Suka ce to ya Rasulullah ai za ta ga al'ummai ne, to ya za ka gane su kuma? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bani labari. Yanzu alal misali mutum ne yake da wata raƙuma ko kuma doki faraɓat, to sai wannan dokin nashi ta haɗa cikin baƙaƙen dokuna, ya shiga cikin baƙaƙen dokuna sai yana neman ta, yana zuwa ba zai na ganin ta ba, da maza yana zuwa kai zai samu wata ita faran da suka ce ya Rasulullahi da kudu zai gane ta. Manzon Allah ce to yadda mutumin nan zai gane ta shi ma aka nan gane, domin cewa fa innahum ya'tuna gugun muhajjalina min al-wujuh, za su zo ne a tattare da su akwai wani haske na sofa ne muhajjalina min al-wujuh, da a sanya shi a inda suke alula na inda ɓangaren alula da nan fiska gashin su da kuma ainihin su duk inda dai suke alula, to za a sanya wannan a cikin wurin. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ce to yadda zai nan da za gane wannan mutanen haka zai gane. Sahabbai suka ji mamaki, ya gane cewa to dai wa'annan mutane fa mu ne. To kun ga za mu alfahari da manzon Allah ko mu ci gaba da maulidi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da mu. Kuma hakika shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance komai da kowa, har dabbobi, bishiyoyi, ya halittu ma daban-daban, wata, rana suna biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan za mu lura za mu fahimta cewa hakika har rana ta biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci rana ta dawo zuwa ga inda take, ta bi umarnin manzon Allah. Wani yadda Imam mai shirina ya kasance yake mai faɗa cewa a ɗaya fa inna shamsa fi ɗau'i jarat wa qad aqbalat ma wal ghurubi fa adbarat walau dala batakwira min hatta qaqara anil ghubina wasa wa qasamu yanfazu. Cewa a ɗihu ko kawo manzon Allah, kawo manzon Allah, don fa inna shamsa har rana fi ɗau'i hijirat a biya ga manzon Allah ne ta gudana, har rana wa da muke ganin ya biya ga manzon Allah, balantana kai kuma ka ƙi. To dai magana akan maulidi wannan ko ka ƙi ko ka so da ka ne can, domin cewa Allah ya so manzon Allah ya ɗage manzon Allah. A inda wa Allah faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa innaka la ala khuluqin azim. To wannan fa inna malaman nan sun faɗa cewa wannan inna ta kasance inna harfin tawkid ne, inna harfi ne da ke nuna cewa tabbas hakika abu kaza. Ko Allah ce tabbas hakika la wallahi ala khuluqin azim. Ya Rasulullah kana kan ɗabi'a ne Azimin maɗaukaki, the best, wanda shi ne fiyayye a Rasulullah, to akan wannan ɗabi'a kake. To Allah ya ce manzon Allah walantana kai mu dai za mu yi yawan manzon Allah kuma maulidi ga manzon Allah, amma wayanda su a ganin su ba za su yi ba, ba su ne tunda ha Allah yi. Har ma manzon Allah, manzannin Allah, annabawan Allah da ake ganin su manya manya, kuma ma'o manya manya, kuma sai suka girma manzon Allah. Wai da Allah faɗa cikin Alƙur'ani cewa wai akhadna mithaqa nabiyyin lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum la tu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Qalu aqrarna, suka ce ya Allah mun furta za mu yi shi, za mu girmama. Kun ga wannan annabawa suka yi bantane kai wannan na kai da kakai mu dai za mu yi. Ko ba haka wata sun bi biya ga manzon Allah, rana mun ji. To mu yanzu zan bari wata ta fi mu girma a cikin manzon Allah? Mu ɗan adam, manzon Allah ya zo a cikin mu, shi ma ɗan adam, ko kuma bikin maulidi sai abin da rana ya biya ga manzon Allah mu kuma muki. Eh, muna nuna cewa wata yana so ya fi mu girma kenan. Don ma sai mu nuna bai isa ba, sai mu mafi maulidi mu nuna girman mu, mu dan ai muna da girma, za mu girma manzon Allah, ba za mu bari ba ne muke a tun da wannan ya mu bari mu haƙuri. A ba za mu yi haƙuri ba, mu sai mun yi wanda ya kamata mu dinga kenan, ba a dinga cewa ai an walidi gashi gashi mu ne mu ga mu yadda rana da wata su ma suka yi suka girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda muka ji wata lokacin da kafirai suka gwagwarmaya, lokacin da suka matsa wa manzon Allah, su bi tana hanya, su bi tana hanya, su bi tana hanya, sun su zo su fitar da hasken shari'a, amma sun kasa. Sun ai sun kasa, ba ƙarfi. There is not the power. Ƙarfin ne babu, ba iya aiki. Wai yadda Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa yuridu an irhimu wallahi bi afwahihim ya wallahu illa an yatimma nurahu walau kariha al-kafirun. To su dai abin da suke so suka sa su fitar da hasken shirya, amma wani wallahu Allah ya ki haske da hasken shi ya cika, kuma kowane lokacin alƙafi wani ko kafirai sun ki sai dai Allah ya cika hasken shi, hasken shi na shirya, ba hanya ba samu yawa ya kanar da anything, ba ƙarfi ba komai me za su iya. Wani yadda ma mai shiri na yake faɗa cewa faƙari jaro ta bale kullum da haji ne da ba ino galle da mo ta sa'idu wa kunna wala ne mutu gami wasu ملوك الأرض ولا ولا يزعن كفرا ولا يزعن كفرا. Cewa haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kasance da kan jaharu tabba kafirai dai sun yi ƙoƙari, ya ce fa dai sun yi ƙoƙari, ya ƙoƙari kullum da harin dukkan kowane irin ƙoƙari ne su biyo tana hanya, su ma ana shiga garin Makka su ce idan ka ji akwai wani matsafi, duk ƙoƙarin da suka yi don mene da fa'ilu ga lil huda mutasa'id ko idan suka sai fitar da haske na shirya, amma sun kasa. A ƙarshe suka kasa, suka ce mun je fa ya kai Muhammadu, wannan addini da ka ba muna kin shi ba ne, ba ma maso ba ne, amma abin da muke so kamar da shi ne wata ta kira mana ita kace ta zo ta sauko ta tsage ta rabu. Ya Allah ya kafin sun ga magana da su sai ga wata ko mun san sai wata sai za ta sauko za ta santagar da mutane ne kaf, domin ita Allah ba ta sanyi ne, kuma ga ana mun san zafi Allah ba ta nan gwai ma fa Allah ya rufa rana ne, ya rufe yankinta da Allah ya rufe ta, ɗan haskenta shi ke fito mana, duk da hasken da ke fito mana shi ke yake zafi ga mutum idan ya tsaya gujin rana zufa ya yi ɗumi ya sha zafi wato yana haka zufa na fa Allah ma rufe ta ne da Allah wuta zarar mu nake, amma to na alƙiyama lokacin da za ta yi kasa kasa kake gani da kake tunani wancan ce yanzu hankali ka bai ɗauka wato lokacin. To haka to ita wannan wata Da Allah ya cire sanyin nan nata, da ko iri tana ganin ta ya sako ta tsage, domin kasu na kasi tunanin cewa ai kila aka take aka rubuta wani abu, aka ɗan yi rubutu baki wa'annan mana ya tsage. A kada ma su tunanin haka, sai ɗaya ɓangare ɗaya ya zo ya shiga ta ɓangaren hannun dama na manzon Allah, wani ɓangaren ya zo ya shiga ta hannun hagu, wanda a gaban suke manzon Allah haka sai suka haɗe, amma gane musu gaban suka yi. To kun ga nan wata ya biya ga manzon Allah, kun ga yi mu kuma sai mu bari mu ki mu bari wata shi muke ma a wajen Allah da kuma wajen manzon Allah. Kun ga ma sai ƙoƙarin mu maulidi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da idan ma za mu lura za mu ga cewa hakku tattaran dabino ya biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo ana gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a nan lokaci dama akwai wani kututtukan dabino wanda manzon Allah yake taka shi ya kuɗu ba don mutane su dinga ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan hali wanda ake ciki sai aka samu ci gaba, ana so yanzu a rushe wannan, a fittuke, a cire wannan kututture, a yi wani mai kyau. Sai an zo cire wannan kututture, an fara haƙi, ana so a cire shi, aka ga dai kututture yana nishi da kuka yana kuka. A sai suka ce wannan babban al'amari, kututturen dabino ne yanzu ya zo yana nishin kuka, me ya faru da shi? Aka ce manzon Allah kaɗai ya sani, a ga a tambaye manzon Allah. Aka da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ba manzon Allah da manzon Allah ce a nuna mishi inda yake. Manzon Allah ya je ya tambaye wannan dabino ya ce me ya faru da kai? Sai ya ce ya Rasulullah, waɗannan mutane da suke so su zalunce ni, don kana hawa kaina, ina ni'imta da hawa kaina da kake, yanzu kuma wai suna so su gunta ke riƙa daina hawa kaina. Ya Rasulullahi, yanzu ina so ne kada su cire. Allah ce abin da kake so ke ne? Ce eh, ni dai a kale ni. Allah ce yanzu idan aka kale ka, idan aka sa wani siminti a kan ka kare wani walabi, ce ni ke kawai ce an ga ko an sa wani inda kana kai na ba matsala. Da Allah ce to na maka bishara da cewa jama kana da cikin wannan kuma za ka bullo ranar tashi alkyama, makai ne wanda bishiyar da za ka fito da dabino ɗan adam za su dinga tsinka suna ci. Ana mishi bishara da haka. Aka ɗauko siminti da wani aka sassa a saman shi, don maza Allah dinga wa yana kuɗi ba abu. To aka rai akan wannan dabino, domin kuma sai rabi ne shi muke wa akan mu kuma mutane a adam ku bari dabino shi ku tattara dabino. Kun ga wala mu dawo sai mu ƙara yanke zanti ma mu ci gaba da maulidi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu bari, kada mu sakaci ko mu tsaya gaggawa, mu ta kada mu maulidi. Domin cewa har ta watsina duwatsuna da muka sani sun biya ga manzon Allah, suna tasbih ga manzon Allah, suna cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Lokacin duka kuma Allah ya kuma manzon Allah da hannunsa, lokacin manzon Allah yana kuma hira, manzon Allah ya kawo da bakinsa cewa inna bi makkati lahajaran kana yusallimu alayya qabla an ub'asa wa inni la'arifuhu. To hakika ko wani dutse a garin Makka wanda yake yusallimu alayya, ina sallama ga assalamu alayka ya rasulullah qabla an ub'asa, kafin ma aiko da addinin musulunci. To na zuciya manzon Allah ya ce ina ganin shi wanda zan gane shi, in na gashi zan nuna ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma sai mu ƙara bari wa dutse shi mu ƙara tsayewa mu maulidi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani tawon suka ce domin dai manzon Allah girmansa da matsayinsa a cikin annaba abu ne wanda ya ɗaga kowa. Kuma yadda Imam Busiri suke faɗa cewa fatar ƙarfe ya kal'an yawo ya sama o ma wala azama o, cewa sai fitar ƙaƙiyar kal'an biyawo al'an biyawo annabawa. To kai fitar ka wani ma har za su hau zuwa ga wajen ka Rasulullahi ba su ba. Ya sama'u ma ɗawala ta sama'u, ya sama ya wanda ka ɗaukaka ma ɗawala ta sama'u.
Ba wata samun da za ta iya gwara tso da kai, wata girmanta ko matsayinta da gwada girmanta ne haka da darajanta. Ana nufin dai annabawa da dai girman manzon Allah da matsayin manzon Allah yana take da kowa. It is in the top, shine a top, in the up, a sama, ya take da kowa. Dai maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani wanda ya zama mu ya kamata a ga mu na mu abubuwan da ba su daga masu yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda ƙarancin lokaci, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.